Ofisa Tsutu, kai muke jira, mun zo da yaran.
In malama ku yi hankuri cewa Allah gane na ju, wai an sha kashe ɗin na ɓata lokaci yi min. Malama don zai shiga ya tabbatar da ya baki naira 15 ne.
Gaskiya abu bai ba.
Washa nika shiga kyauta ta. La ila. A matsayin ku na manyan ɗalibai ku mai da hankali domin ku fahimci abin da za a koya muku. Yanzu za mu kunna muku majigi sabida sanin abin da wanga kayan gunki ka nuna.
Ok, yanzu labarin Sarki Rugudalo zai soma.
A can a da, a can asalin dubbannin shekarun baya, an yi wani sarki wanda ake kira da Sarki Lugudalu. Ya yi rayuwa ta yana a cikin dukiya ta daga shi sai ɗaya na guda biyu sannan mata ta. Asali ne mahauci na, ma'ana mai kamun kifi. To wanga dai shine Allah bayan Sarki Lugudalu tun da farko har ƙarshe. Na rantse da Allah ni dai komi ban gane ba.
To ai ba kai ɗaya na ba, har da mu.
La kun gani ma ga haida masta can. Musamai mu ce kallon majigi komi ba mu gane ba.
Ke ta yaccen zarafi ki an ka turo miki ci mutunci. Ku ce ba ku gane ba, ba akwai bidiyo ba, uban wai hana ku rubuta. Kuma wai sunan ƙara karatu na za ku yi. Na rantse da Allah an baki tashi ba yanzu ina sa a baki kadi over.
A co ɗalibai mun ƙare da wancan fan na yaƙi. Yanzu kuma za mu dawo ga ɓangare za mu nuna muku yadda aka amfani da loudspeaker. Ga jar waya ga baƙa yan kuma ga bulu na. Sannan kuma na an ka jo an ka rubuta banana ma'ana mango. To yanzu kuna iya wacewa.
Testing. Testing.
Wayyo ho. Kai gaban na da kai ka san yan hasada da ka ja mutane.
Kyale shi, ai ga ofisa na ya zo yanzu ga zai hukunta shi.
To ya zo ya taɓa in gani, ai duk abin da mun kai shi ya jawo.
Tsaya nan. Ka ce shi ma yana da laihi, halancan ba karatu na naga suna koya muku ba. Shi ofisan.
To ai baka sani ba ko har da ɗan sanda yana da laihi.
Ashe ko ina ganin take na mamakin duniya ya zo ya ishe ni. Ni nace in bai ɗauko speaker ya kuwata ba shi na buɗa mai wuta. Tashe ke bugan shegiya.
Ni ba haka nan naka nuhi ba, in ranka ya ɓaci Allah ya baka haƙuri.
Mama, baba, gaskiya ina cikin farin ciki sabida barin gari. To ai kuma ba ku haɗa min inda za mu na ba. Saɓanin cewa na san duk inda za mu sai kun haɗa ni.
Shako da minka ɗaya lu ai za mu taya da kai kamun ne. Da kai da Lisa saboda koyon ta daina shiga ɗan sanda.
Yallaɓai, da an bar su nan ɗin na tsawon wata 3 za su zan jarumai ofisoshi kuma su daina ɗaukan magana.
Sabida gamsuwar ku ɗaya daga cikin ku zai iya jifa wa'ancan yaran. Ku gani shin za su rama ne? A to bari in gwada in gani. Wayyo baina. Na ko jiya ba su yi son ga wanda jihe su ba. Kallon baya ana assembly bulala 100 ne.
Baba da Allah ka hankuri kada ka bar ni wanga mugun. Baba, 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 baba kada ka bar ni baba.
Kana ƙara rashin ji.
Baba ka hankuri.
Ji shi a wannan ƙwarai ina mai da shi gida wallahi zai buga min kai.
Yalo ka yi hankuri mana.
Wannan shine yaron da aka ce bai ji. To ai ma mun fi son irinsa. Sabida in shi in mu za a ga waye tantirin. Yalo ko ke kuma ya sunan naki?
Lisa.
Lisa, biyayya bin dokokin yin aiki tukuru ya zama wajibi a gare ki. Ke da Yalo, ku kiyaye ƙaurace ma wa'annan dokokin zai iya sa rayuwarku cikin haɗari.
Ko dai baki iya zama mu wuce da ke gida, tunda baki adda laihi ba Yalo adda laihi.
A'a mama, ku tafi ku bar mu. Yanzu shikenan mama da baba sai dai mu yi waya.
Attention. Ga ƙarin abokanai nan kun samu. Wai me har yanzu ake yi a ɗaki da ba a hita tirenin ba? Yallaɓai, tun jiya ba mu ci abinci ba. Zama wuri guda yunwa yake sa ku.